Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya safiyar yau Laraba 3 ga watan 4 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 24 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Ma'aikatan ɗakunan asibitin koyarwa na tarayya a jihar Kogi sun gudanar da wata zanga-zangar lumana a ranar Talatar da ta gabata kan rasuwar ɗaya daga cikin abokan aikinsu, Salamatu Aliyu, bayan haihuwa. An garzaya da marigayin asibiti domin kula da lafiyarsa a yammacin Lahadin da ta gabata, amma likitoci da ma'aikatan jinya da ke bakin aiki ba su samu zuwa ba saboda rashin wutar lantarki. Mambobin ƙungiyar likitocin Resident Doctors ARD a asibitin koyarwa na Jami'ar UNIMED a jihar Ondo a ranar Talata sun fara yajin aikin gargaɗi na kwanaki 14. Da yake zantawa da manema labarai yayin zanga-zangar, shugaban ƙungiyar ta UNIMED ARD, Dr. John Matwe, ya jaddada cewa sababbin mambobin da suka shiga asibitin koyarwa ba su samu albashi ba. Naira ta ci gaba da ƙara daraja a kan dalar Amurka a ranar Talata a kasuwannin canji a hukumance da kuma na bumburutu. Bayanai na FMDQ sun nuna cewa Naira ta ƙara daraja zuwa Naira 1,278.58 a kowace dalar Amurka a ranar Talata a yayin da ake koma bakin aiki bayan hutun Easter, idan aka kwatanta da Naira 1,309.39 a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Rundunar 'yan sandar jihar Katsina ta tabbatar da sakin 'yan mata 28 da 'yan bindiga suka sace ranar Litinin a Katsina. ASP Sadiq Aliyu, mai magana da yawun rundunar, ya tabbatar da ceton a wata sanarwa da ya fitar ranar Talata. Ya ce duk waɗanda abin ya shafa yanzu sun sami 'yanci kuma suna cikin ƙoshin lafiya. Matatar mai na Dangote ta fara baiwa kasuwannin cikin gida na Najeriya albarkatun man diesel da man jiragen sama. Shugaban ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya, Abubakar Maigandi, ya ce 'yan kasuwar man ƙasar sun sanya farashin man diesel a kan Naira 1,225, wanda ya kama kobo 1.96 kan kowace lita, bayan sun ƙulla yarjejeniyar sayen mai kaso kafin su ƙara taɓarɓare su. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Ministan Babban Birnin Tarayya Nyesom Wike ya bayyana cewa kasafin kuɗi na Naira tiriliyan 1.28 na Babban Birnin Tarayya Abuja na shekarar 2024 zai kawo sauyi ga samar da ababen more rayuwa a babban birnin ƙasar nan. Ministan, wanda ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Abuja, ya ce kasafin kuɗin ba wai kawai zai shafi samar da tituna a babban birnin tarayya Abuja ba, har ma za a ba da fifiko ga ɓangaren kiwon lafiya da ilimi da kuma layin dogo na Abuja daga cikin su sauran ayyukan. Gwamna Ademola Adeleke na jihar Osun ya nanata aiwatar da ƙa'idojin da aka amince da su a matsayin sharaɗi na jin daɗin sabon shekaru 65 na ritaya da kuma tsawon shekaru 40 ga malamai a makarantun gwamnati na Osun. Hakan na ƙunshe ne a wata takardar da shugaban ma'aikatan jihar Osun, Mr. Ayele Aina, ya fitar ranar Talata a Osogbo. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da umarnin hana zirga-zirga cikin gaggawa a kan iyakokin jihar Katsina da Sokoto daga ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Manir Haidar ne ya bayyana haka ga manema labarai a Gusau a ranar Talata. Tsohon shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya Ali Ciroma ya rasu. Ciroma ya rasu ne a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno, a ranar Talata. Ranar Talata ne wasu 'yan bindiga suka kai hari a wani masallaci da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, inda suka yi garkuwa da wasu masu ibada. An gano cewa an kai harin ne a lokacin da musulman muminai ke gudanar da shahararriyar sallar jam'i ta Tahajjud.
Manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu a kan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.